Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Jini Ɗaya wanda Aisha MB ta wallafa. Bayan Mami ta wuce ɓangaren ta ne, mai martaba ya dubi su Gimbiya Saratu ya ce, "Ko kuma tsayuwar me kuke yi a nan? Maza kowace ta kama gabanta yanzu nan." Yana kaiwa nan shi ma ya bar wajen. Tsaki Saratu ta ja sannan ta ce, "Ai ban so haka ba wallahi. Na so a ce ya sauwaƙe mata, kowa ma ya huta da wahala." Ta faɗa tana mai nufar ɓangaren ta. DPO kuwa kai tsaye gidan rediyo ya nufa tare da sanar da al'ummar gari cewa za a sake shari'ar da aka gabatar shekaru 20 da suka wuce a kan kes ɗin Miss Laila Abdullahi. Nan take gari ya ɗauka yayin da aka yi ta bugawa a jaridu ana watsawa akan cewar Miss Laila Abdullahi ta bayyana kuma tana raye. A prison kuwa farin ciki ne ya cika zuciyar Hajiya Binta tare da annuri kwance akan fuskar take faɗin, "Wai da gaske ne nake jin wannan maganar?" Yayin da matar da ke kusa da take faɗin, "Wallahi da gaske ne, ɗazu a wayar ɗaya daga cikin gandirebobin gidan nan naji a rediyo an faɗa, wannan ai abin farin ciki ne." Daga hannayenta sama Hajiya Binta ta yi tana wa Allah maɗaukakin sarki godiya. A ƙarshe dai gaskiya za ta yi halinta. Asirin Gwamna Musa Muhammad zai tono. Ya kamata na yi mai wuya domin ganin an yi belin ɗina daga cikin wannan kurkukun. Kallanta matar ta yi ta ce, "Wai ke menene ya yi silar kawo ki cikin wannan kurkukun ne?" Shiru Hajiya Binta ta yi tare da saukar da nannauyar ajiyar zuciya ta ce, "Labari ne mai tsawo, ina ganin babu amfanin wannan tambayar domin faɗa ma ɓata lokaci ne." Girgiza kai matar ta yi ta ce, "Ni ko yaya ne ki faɗa min, na ga kamar kina ji da wannan Miss Laila ɗin, ko dai kin santa ne a baya kafin ki shigo wannan kurkukun?" Murmushi Hajiya Binta ta yi sannan ta ce, "Ƙwarai da gaske na santa sosai, amma sai dai ita bata san ni ba. To ki gaya min labarin ki dan Allah mana." Girgiza kai Hajiya Binta ta yi ta ce, "To shikenan." Sannan ta fara da cewa, a shekarun baya da suka gabata, lokacin da ina da shekaru 15 a duniya, ni da iyayena muka yi hatsarin mota a hanyar mu ta zuwa Abuja wajen ƙanin babana. Yayin da suka rasu ni kuma na rayu, na sha wahala sosai yayin da na rasa mafaka, na rasa ina ne zan sanya kaina. Mutane sun taimaka min wajen bani kuɗaɗe yayin da gwamnati ta ɗauki nauyin karatuna. Bayan na gama karatu na soma neman aiki, amma na ƙi samun aiki. Ganin takardun karatuna ba su zama daidai yadda ake so ba. Ganin ba zan iya jurewa na zauna ba aiki ba, yasa na fara aiki a gidan mai abinci a matsayin 'yar aiki. Yayin da nake musu wanke-wanke da shara, ina zaman lafiya da su, babu abin da ke haɗa ni da su sai sannu. Kwatsam ana zaune wata rana aka yi satar kuɗi a gidan abincin nan kimanin ₦100,000. Nan mai wajen ta tayar da hankalinta yayin da ta ce sai an fito mata da kuɗinta. Idan ba haka ba za ta kira 'yan sanda. Na shiga cikin damuwa sosai domin ni ce kawai ke shiga inda take ajiyar kuɗi, kuma babu abin da yake kai ni sai yin shara. A nan ne dai ta fara zargi na, ta ce na fito mata da kuɗaɗenta ko kuma na rasa aikina. Na yi rantsuwar duniyar nan cewa ba ni na ɗauki kuɗin ba, amma haka ta jefa ni a waje ta sallame ni. Na sha kuka sosai domin da wannan aikin nake ciyar da kaina. A nan ne na haɗu da Kamal wanda ya kasance ɗan kasuwa kuma manomi. Muka fara soyayya da shi har ta kai ga cewa yana son ya aure ni. Ni da shi mun faɗa soyayya wanda muke jin cewa mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu. Amma iyayensa suka ƙi amincewa ya aure ni kasancewar bani da iyaye kuma ban san dangina ba. Hakan ya sa suka ce ba za su bari ɗansu ya auri wanda ba ta da dangi ba. Haka na ci kukana na gode wa Allah. Haka iyayen Kamal suka raba ni da shi. Nan na ci gaba da tafiyar da rayuwata yayin da na ji gaba ɗaya duniyar ta ishe ni. Hakan ya sa na yanke shawarar cewa kawai na faɗa ruwa na mutu. A wajen ƙoƙarin kashe kaina a wajen gona, nan ne wani manomi ya zo ya ceci rayuwata yayin da ya tambayi wace ce ni kuma me yasa nake so na kashe kaina. Na faɗa masa komai game da rayuwata, babu abin da na ɓoye masa. Ya tausaya min sosai yayin da ya bayyana min cewa shi manomi ne kuma sunansa Imran, yana da aure sai dai matarsa ta rasu kuma yana da yara guda uku, mace ɗaya namiji biyu, kuma duka manya ne. Ya ce min idan babu damuwa na zauna tare da su zai kula da ni tamkar yadda zai kula da kansa. Na amince domin a ganina sabuwar rayuwa ya bani. A haka na shiga gudanar da rayuwata tare da Imran da kuma 'ya'yansa, sai dai rashin dace ya sa yaransa san ba sa ƙaunata. Abin ya dame ni sosai har na kasa ɓoye hakan na faɗa wa Imran. Jin hakan ya sa Imran ya yi musu faɗa sannan ya ce su dinga girmama ni tamkar yadda suke girmama mahaifiyarsu kafin ta rasu. Na ɗauka abin da Imran ya faɗa musu zai kashe musu tsanata da suke yi. Ashe wata wutar gobarar tsana Imran ya ƙara kunnawa a zuciyoyinsu. Kwatsam wata rana ya zo ya same ni a zaune ina tsintar wake. Ya ce min a gaskiya yana so zai aure ni saboda na dinga kulawa da yaransa ko da a ce bayan mutuwarsa ne, kuma bai tarsasa ni ba. Idan ina so to, idan kuma bana so shi kenan.
Na yi tunani sannan na gani dai Imran ya kasance mutumin kirki ne a wajena, wanda kuma ya san ya kamata. Ba tare da wani tunanin abin da zai je ya zo ba, na amince da buƙatarsa. Ya yi farin ciki sosai da na amince. Aka ɗaura mana aure inda ya biya sadaki ₦10,000 kasancewarsa mai ƙaramin ƙarfi. Yaran sun ji haushi sosai ganin mahaifinsu ya aure ni. Hakan ya sa mazan suka shigo ɗakina bayan sun gama shan kayan mayensu, sannan suka yi min gargaɗi akan cewa na rabu da mahaifinsu, idan ba haka ba kuma su bani mamaki. Na shiga damuwa sosai domin a gaskiya na ɗaukar wa Imran alƙawarin ba zan taɓa rabuwa da shi ba. Na yi nasarar shawo kan ƙanwarsu mace yayin da ta zama kamar yadda na haifa da cikina. Ƙanwarsu wato Rahama ta kasance tana son karatun boko, ta gama sakandare amma tana son ci gaba da karatu, sai dai mahaifinsu ba shi da ƙarfin da zai sanya ta a jami'a. Wata rana muna zaune da ita na ji labarin cewa kamfanin Miss Laila Abdullahi suna ɗaukar yara ana ba su scholarship. A nan ne na ɗauki Rahama muka je, sai dai mun sha zuwa ba su bari mun shiga ba. Daga ƙarshe dai wani baba mai gadi ya bar mu muka shiga cikin kamfanin domin haɗuwa da Miss Laila don Rahama ta samu scholarship. Ba mu samu damar haɗuwa da Laila ba, mun haɗu da manaja yayin da aka saka sunan Rahama a list ɗin yaran da za a ɗauka. Mun koma gida cikin farin ciki. Nake faɗa wa mahaifinsa abin da ke faruwa. Imran ya yi farin ciki sosai domin yana son ‘yarsa ta yi karatu amma ba shi da hali. Su kuwa ‘yan uwanta maza san ba su yi murna da hakan ba domin gani suke yi so nake na cutar da ‘yar uwarsu. Bayan kwana 2 aka kira mu aka sanar mana da cewa Rahama ta samu scholarship. Cikin farin ciki muka je muka karɓi fom yayin da aka yi mata passport da komai da komai. Nan dai aka tafi da su Rahama ƙasar waje karatu. Na sha zuwa gidan Miss Laila domin na yi mata godiya, sai dai duk lokacin da na je mai gadi sai ya ce ba ta nan. Na sha ganin hotonta a jarida a matsayin shahararriyar mai kuɗin take tashi a lokacin. Ni kuma a lokacin burina shine kawai na ganta, ni ma ta ɗauke ni aiki a kamfaninta. Na sha gwagwarmaya sosai wajen ganin na haɗu da ita, sai dai duk a banza. Muna zaune aka ce mana su Rahama sun dawo daga ƙasar waje. Mun yi mamaki sosai jin dawowarsu domin ba su fi watanni zuwa shekara ba da tafiya. Mun je da farin ciki domin ganin Rahama. Amma muna zuwa muka tarar da gawar Rahama kwance gaba ɗaya babu kyawun gani. Mutuwar tsaye na yi lokacin da na yi arba da Rahama da sauran gawarwakin da ke kwance. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba. Yayin da Imran kuwa nan take ya kamu da ciwon zuciya. Hankali na ya ƙara tashi matuƙa. Daidai lokacin ne kuma motocin Laila Abdullahi ta iso wajen. Nan na ji soyayyar da nake yi mata ya juya ya koma tsantsar tsana. A nan ne mutane tare da ni muka soma jifanta. A nan ta samu ta bar wajen da sauri. Bayan komawar mu gida, aka je aka yi jana'izar Rahama. Mutanen layi da makota da yaran Imran suka shiga zagina suna cewa ni ce silan mutuwar Rahama. Na yi kuka sosai har na gode wa Allah. Na ci gaba da kulawa da Imran wanda ko tafiya baya iya yi. Bayan wasu kwanaki na ji labarin cewa an kama Miss Laila kuma za a yanke mata hukunci a kotu daidai da laifin da ta aikata. Na yi farin ciki sosai. Na fara shirye-shiryen cewa har da ni za a kalli shari'ar. Amma kafin a yi nata aka yi tawa shari'ar dalilin mutuwar Imran. Yaransa sun bashi guba ya ci yayin da suka laƙaba min cewa ni ce na kashe shi da hannuna. Na yarda da cewa ni na kashe shi domin idan na je kurkuku zan ga Miss Laila na ɗauki fansar abin da ta yi min. Nan kotu ta yanke min hukuncin rataya. A lokacin ne yaran suka fito suka faɗi gaskiya cewar su ne suka kashe mahaifinsu domin su yi min sharri. Na yi mamakin ganin sun fito sun faɗi gaskiya. Raina bai so hakan ba domin ba na so a ƙyale ni. Hakan ya sa na ce ƙarya suke yi. Haɗa hannu muka yi da su muka kashe Imran. Nan dai kotu ta yanke min zaman kurkuku na shekaru 20 tare da biyan tara, yayin da su kuma 'ya'yan Imran aka yanke musu hukuncin kisa. Bayan an kai ni kurkuku na shiga tsimayen zuwan Laila kurkuku. Nan dai ta shigo kurkuku da juna biyu. Na yi ƙoƙarin shiga jikinta na kwanakin da ta yi. Nan ne ta bani labari akan littafin da ta ce idan ta haifi ɗa ko ‘ya in bata littafin. Na yi tantama ina son sanin menene a wannan littafin. A nan ne na je na samu guri na ɓuya na karanta shi tsaf. Sai a lokacin ne na gane cewar ashe sharri aka yi mata ba laifinta ba ne. Hakika na ji tausayinta sosai. Nan duk tsanar da nake yi mata ya gushe. Daga ƙarshe dai ta haihu ta bar Zara a wajena, ta ce na kula mata da ita. Da aka tafi asibiti na ji labarin ta haifi wasu yaran kuma ta gudu. Sai kuma na ji labarin cewa 'yan sanda sun yi nasarar harbinta. Sai kuma yanzu da na ji cewa wai tana raye, abin ya bani mamaki matuƙa, kuma yanzu gaskiya ina cikin farin ciki. Ajiyar zuciya matar da ke sauraron ta ta yi ta ce, lallai wato kenan kin zo ne domin ɗaukar fansa. Daga ƙarshe kika koma taimakonta har kika raini 'yar da ta haifa. Hajiya Binta ta ce ƙwarai kuwa haka ne, domin na cika mata alƙawarin da na ɗaukar mata.
Suraj kuwa gajiya ya soma yi da riƙe Zara a hannu, hakan ya sa ya ajiye ta, sannan ya juya bayansa tare da goya ta, ya tashi ya ci gaba da tafiya. Can ya hangi akun da ya taimaka masa lokacin shigowarsa cikin daji, da sauri ya isa inda yake ya ce, "Ka fitar da mu daga cikin nan, kaji?" Sun koyar da kai ƙasa Parrot ɗin yayi ya ce, "Ka yi haƙuri, da a ce zan iya taimaka maka to da zan taimaka maka, amma dokar wannan tsibirin in dai aka shiga ba a fita, dole ɗaya cikin biyu ya faru, ko ku yi rayuwarku a nan tsawon numfashinku na ƙarshe, ko kuma halittun cikin wajen nan su kashe ku." Karaya Suraj ya yi yayin da ya sallama wa Allah komai. Ba su yi aune ba suka ga Zara ta buɗe idanuwanta, yayin da wani farin haske ya fito daga cikin idanuwan nata wanda ya haskaka gabaki ɗaya ilahirin dajin. Nan take ƙasar wajen ta soma girgiza yayin da hanya ta soma bayyana. Mamaki ne ƙarara ya bayyana kan fuskar Suraj. Da sauri ya fito daga cikin tsibirin yayin da ya tsinci kansa a dajin da ya ajiye motarsa. Da sauri ya nufi inda motarsa take, sannan ya buɗe motar tare da saka Zara a kujerar baya. Komawa mazaunin direba yayi, ya tada motar ya bar harabar dajin da mugun gudu. Bai zarce ko ina ba sai asibiti. A gidan Gwamna Musa Muhammad kuwa, su Ramla ne ke zaune yayin da take faɗin, "Yanzu kenan in dai aka dawo da case ɗin mahaifinmu da Miss Laila, za a kashe mahaifinmu kenan?" Girgiza mata kai Usman yayi ya ce, "Eh, za a iya yi masa hukunci ne daidai da laifin da ya aikata. Ai dama an ce duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Don haka shi ma lokacin girbar abin da ya shuka ne yayi." Kairiya wacce ta yi jugun bata tanka musu ba, ta yi gyaran murya ta ce, "Amma dai za mu je mu ga shari'ar da za a yi ko? Dan ni ina so na ga Miss Laila." Murmushi Usman yayi ya ce, "Kar ki damu. Insha Allahu za mu je kuma za ki ganta. Yanzu dai fata na shine Yaya Umar ya dawo gida lafiya. Duk da ina sa ran cewa yana cikin ƙoshin lafiya, fata na ya dawo gida tare da Amra." Murmushi Ramla ta yi ta ce, "Wai kun san cewa ya kira ni a ɓoye? Ya ce min yanzu haka suna garin Jigawa a gidan Miss Laila." "What?" Usman ya faɗa, sannan ya ƙara da cewa, "Yaushe aka yi hakan? Me yasa ke kaɗai zai kira, ba zai haɗa da mu duka ba?" Dariya Ramlat ta saki sannan ta ce, "Ai ya ce so yake yayi muku surprise. Kun ma san wani abin mamaki ya ƙara faɗa min? Ya ce min Amra ba mutum ɗaya ba ce, su su uku ne." Cikin rashin fahimta Usman ya ce, "Ban gane ba, mutum uku kamar yaya?" Ramla ta bashi amsa da cewar Amra ‘yan uku ne kuma duka masu kamanni iri ɗaya. Baka iya bambance su saboda tsananin kama ta jini. Kana iya gane su ne kawai da idanuwansu tare da ɗabi'unsu. Kallon ta Kairiya ta yi ta ce, "Abin mamaki, yaushe ya faɗa miki hakan? Mu kuma muna ina a lokacin?" "A lokacin ina kicin ina girka mana abinci, ko kuma kuna falo kuna kallon fim. A lokacin ne ya kira ni yake sanar da ni." Jinjina kai Usman da Kairiya suka yi amma ba su ce komai ba. Nasnadiya kuwa a gigice ta miƙe zumbar ganin labaran da ake haskawa a TV. Farin ciki ne bayyane akan fuskarta tamkar wacce aka yi wa albishir da gidan aljanna. Ta ce, "Na kasa yarda da hakan, wai da gaske ne Laila na raye? Wayyo Allah, daɗi kashe ni. Daga ƙarshe dai kin sake dawowa. Dama Allah ba azzalumin bawansa bane. Yanzu gashi za a sake yin shari'ar ki da Musa. Dama ai ramin ƙarya ƙwararre ne. Lokacin kan Musa ya riga da ya ƙare. Yanzu lokacin girbar abin da ka shuka ne." Tana gama faɗin haka ta nufi hanyar ɗakinta, sannan ta ɗauko mayafinta tare da ficewa daga gidan. Ko da Suraj ya isa asibiti, kai tsaye ICU aka wuce da Zara. Babu abin da Suraj ke faman yi sai kai kawo a cikin reception. Wayarsa ya ji tana ruri, nan ya ciro ta daga aljihu. Sunan Umar ne ya bayyana akan fuskar screen ɗin wayarsa, da sauri ya ɗauka tare da karawa a kunnensa. Umar ya ce, "Hello, Suraj, komai lafiya dai ko? Shin ka yi nasarar ɗauko Zara?" "Eh, amma rayuwarta tana cikin hatsari, gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta." Jin hakan ya sa Umar ya shiga damuwa ya ce, "Allah ya sa a yi nasarar ceto rayuwar tata. Yanzu haka ma ana shirye-shiryen dawo da shari'ar Miss Laila da mahaifina a ranar Litinin. Ya kamata a ce ka halarta." Shiru Suraj ya ce, "Gaskiya in dai Zara bata samu lafiya ba, ba zan iya zuwa ba," ya faɗa tare da kashe wayar. Ganin tahowar likita hankali a tashe ya sa Suraj ya saurin nufar inda likitan yake ya ce, "Lafiya kuwa likita, me yasa naga hankalinka ya tashi? Mara lafiyar da ka kawo numfashinta ke neman ɗaukewa. Kuma babu abin da take faman yi sai kiran sunan Suraj. Shin kai ne Suraj ɗin?" Girgiza masa kai Suraj ya ce, "Eh, ƙwarai ni ne, yanzu tana ina?" "Tana can ICU." Jin haka ya sa Suraj ya saurin nufar wajen. Buɗe ƙofar ɗakin yayi tare da shiga, da sauri ya mai da kallonsa kan Zara wacce babu abin da take yi sai faman kiran sunansa. Da sauri Suraj ya isa gare ta tare da ɗaga kanta a hankali ya ce, "Kina lafiya? Menene ya same ki? Don Allah ki yi min magana, kin ji? Wallahi idan wani abu ya same ki na gama yawo." Shiru Zara ta yi, hawaye na gangarowa akan fuskarta, ta ce, "Ka yi haƙuri ka yafe min duka abubuwan da na yi maka marasa daɗi. Ina ji tamkar ba zan rayu ba. Don Allah ka kula min da mahaifiyata, ka ce ina ƙaunarta."
Rungume ta Suraj yayi tare da goge hawayensa ya ce, "Babu abin da zai same ki, kin ji? Kwantar da hankalinki, ni babu abin da kika yi min." Nurse Nadiya kuwa bata zarce ko ina ba sai gidan Miss Laila Abdullahi. Tana zuwa ta fara kwankwasa ƙofa. Su Aliyu da ke zaune akan kujera suna hira na yaushe gamo da Miss Laila ya sanya su duba hanyar waje. Miƙewa Aliyu yayi tare da nufar hanyar gate ɗin. Buɗe gate ɗin yayi, sannan ya dube ta ya ce, "Wace ce ke?" Ita kuwa Nurse Nadiya babu abin da take yi sai leƙen cikin gidan ko za ta hango Miss Laila. Mai da kallonta ta yi kan Aliyu ta ce, "Na zo wajen Miss Laila ne." Shiru Aliyu ya yi tare da shiga cikin tunani kamar ya san matar. Duban ta yi ya ce, "Kamar na san ki a asibiti lokacin da muka kawo patient ko?" Girgiza kai kawai Nurse Nadiya ta yi ta ce, "Eh, ni ce." Ita burinta kawai shine ta haɗu da Miss Laila. "Shigo to." Aliyu bai ida magana ba ta bangaje shi ta wuce cikin rawar jiki. Sakin baki kawai Aliyu yayi yana mai binta da kallo. Shiga cikin falon gidan Nurse Nadiya ta yi da sallama riƙe a bakinta. Nan ta ci karo da family guda a falon. Waige-waige ta soma yi, can ta hangi Miss Laila a zaune ita da su Amra. Nan take ta faɗi akan gwiwoyinta tare da fashewa da kuka. Bangaren Sudan kuwa ya ci alwashin ba zai rabu da Diana ba tunda har ta ɗaga hannu ta mare shi a gaban mutane a cikin club. Ya ce, "Wallahi ni ma haka zan wulaƙanta ta a gaban jama'a, ba a yi min fa na ƙyale, na rantse da Yesu sai na azabtar da ita." Girgiza kai mutumin yayi ya ce, "Ta yaya za ka iya azabtar da ita bayan har yanzu baka san inda take ba?" Shiru John yayi ya ce, "Ka manta saboda ita na zo Najeriya? Ai tunda na zo shikenan magana ta ƙare, dole ne na nuna mata cewar ba a yi min na ƙyale. Ko da ƙarshen duniya za ta je sai na nemo ta, kuma sai na ɗauki fassar abin da ta yi min." A masarauta kuwa kallon su Yusra Zubaida ta yi ta ce, "Wai ba za ku taimaka min ba wajen samun zuciyar Suraj?" Kallon juna Yusra da Samira suka yi tare da kwashewa da dariya, sannan ta ce, "Au, wai ki a tunaninki Yarima Suraj kowace mace ce take burge shi? Ni na yi mamakin ma yanda ya faɗa soyayyar Zara wallahi. Yarinyar da ko girmama shi ba ta yi, ga shegen jeji da kai. Ni wallahi da mata muta inda ta je kowa ma ya huta." Suraj kam taɓa fuskar Zara ya yi tare da saka ɗan yatsanta wajen hancinta, nan take gabansa ya yanke ya faɗi. "Zara, Zara," sunan da yake furtawa kenan, da sauri ya fita daga cikin ɗakin tare da kiran likitoci. Ɓangaren Zara kuwa numfashinta ne ya ɗauke, babu zato babu tsammani ya fara ƙaurayewa da hayaƙi yayin da wasu halittu kyawawa mata suka soma bayyana a cikin ɗakin. Zagaye Zara suka yi sannan suka kalli juna. Bai kamata a ce wannan yarinyar ta mutu ba, tana da buƙatar rayuwa. Ta faɗa dogon suma ne, ya kamata a ce mun ceci rayuwarta. Ɗaya daga cikin su ce ta ce, "Amma saboda me yasa za mu cece ta? Ya kamata ita da kanta ta iya cetar kanta ba tare da taimakon kanmu ba. Ita ɗin fa ba ɗaya ce daga cikin mu ba." Shugabar ɗakin ce ta ce, "Dole ne mu cece ta ko ta halin yaya ne, domin ta kasance mai matuƙar amfani a gare mu. Mahaifiyarta mutuniyar kirki ce, bai kamata a ce ta rasa ranta ba domin tana da burin ganin mahaifiyarta. Dole ne mu cece ta." Nan take suka haɗa hannayensu guri ɗaya tare da saita hannayensu a kanta. Take haske ya gauraye ɗakin, nan take hasken ya soma shiga jikin Zara. Daidai lokacin likitoci suka buɗe ƙofar, nan take kowannensu ya zaro idanuwa waje. Babu abin da likitoci suka gani face ganin yadda gangar jikin Zara ta yi sama. Ita ba a sama ba, ita kuma ba a ƙasa ba. Da sauri Suraj ya ce, "Kada ku tayar da hankalinku. Ita ɗin tana da aljanu ne ba komai ba." Kamar jira ake Suraj ya yi magana, nan suka ga gangar jikin nata ya soma komawa ƙasa. Da sauri Suraj ya nufi inda take, sa'an nan ya soma duba yanayin numfashinta. Da mamakinsa kuwa ya ga numfashinta ya dawo. Hamdala ya yi sannan ya ce, "Masha Allah, na ga alamun yanzu ta samu bacci." Na ɗaya daga cikin likitocin ya duba ta, ganin drip ɗin da ya saka mata ya ƙare, ya sanya Suraj ya ƙara mata wani. Ganin har zuwa wannan lokacin bata buɗe idanuwanta ba, ya sanya shi kallon likitocin ya ce, "Please, ku kula min da ita, zan je gida na dawo." To kawai likitocin suka ce masa, daga bisani ya fice daga cikin ɗakin. Nurse Nadiya kuwa gurfane take a gaban Laila tana faɗin, "Ki yafe min, ban cika miki alƙawarin ki ba. Kasancewar mijina a lokacin baya so, hakan yasa ina ji ina gani ya saka 'yar a cikin akwati ya kai ta titi. Shi ma saboda zunubin abin da ya aikata yana kan hanyar dawowa ne ya samu hatsarin mota ya mutu." Shiru Miss Laila ta yi ta ce, "Haba Nurse Nadiya, kada ki bani haƙuri, domin kuwa yarinyar da na baki aika ta nan a gefe na." Duban su Safira ta yi, nan take ta kuma fashewa da kuka ta ce, "Ashe da gaske su ne yaran naki da na gani a asibiti. Na gode wa Allah da ya nuna min wannan ranar." Kallonta Aliyu ya ce, "To ki tashi zaune mana." Kamar yadda Aliyu ya faɗa haka ta miƙe ta zauna. Kallon su ta yi ta ce, "Na ji an ce za a dawo da shari'a sannan a bayyana hujjoji kuma a hukunta wanda yake da laifi." Girgiza kai Aliyu ya ce, "Ƙwarai kuwa, dole ne a hukunta wanda ke da laifi." Kama hannun Amra Safira ta yi ta ce, "Bara mu shiga kicin mu dafa wani abu," ta faɗa tare da shiga cikin kicin ɗin ita da Amra.
John kuwa babu inda bai zaga ba amma bai ga Safira ba, gaba ɗaya ya bazama neman ta amma bai ganta ba. Kasancewarsa a garin Lagos, daga ƙarshe ya gano wasu information akan ta cewa tana garin Jigawa. Hakan ya sa ya yi booking flight wanda zai zo garin Jigawa. Suraj kuwa bai zarce ko ina ba sai gida. Yana zuwa ya fakin motarsa yayin da fadawa suka yi ta miƙa gaisuwa. Babu wanda ya amsawa a ciki. Kai tsaye ya nufi cikin gida. Da sauri Yusra da ke bakin window ta yi saurin nufar hanyar ɗakin su Gimbiya Saratu. Gudu take har tana tuntuɓe. Bangaje ƙofar ta yi da sauri su Talatu da Samira suka ɗago tare da dubanta. "Ke lafiya kuwa kika wani bankaɗo mana ƙofa kamar wacce aka biyo?" Nishi Yusra take tana mai faɗin, "Yanzu na ga yaya Suraj ya dawo." Zumbur kowace a cikinsu ta miƙe tare da kallonta suka haɗa baki wajen faɗin, "Suraj ya dawo." Girgiza kai Yusra ta yi ta ce, "Eh, kuma ba tare da Zara na gan shi ba, shi shi kaɗai ne ya zo." Jin haka yasa Gimbiya Saratu ta ce su je ɓangaren Mami domin su san abin da ke faruwa. Kamar yadda suka shawarta haka suka tafi saboda gulma na cin su. "Suraj, kai ne ka dawo? Ina Zaran take?" cewar Mami. Ajiyar zuciya Suraj ya sauke sannan ya ce, "Mami, yanzu haka Zara tana gadon asibiti. Please, ina so ki yi min taimako, ki dafa mata ko tea ne don babu abin da ta ci kuma jikinta kwata-kwata babu ƙarfi." "Haba Suraj, sai ma ka roƙe ni? Kada ka damu, bari na shiga kicin kaji. Yanzu ina so ka je wajen mai martaba ka nemi gafararsa domin ransa ya ɓaci da ka tafi baka tsaya an ɗaura maka aure da Zubaida ba. Ka tabbatar ka yi masa kalamai wanda zai sa zuciyarsa ta yi sanyi." Shiru Suraj ya yi kana ya dubi Mami ya ce, "Shikenan, bar na je na same shi." Yana kaiwa nan ya nufi hanyar fita. Ganin Suraj na ƙoƙarin fitowa ya sa su Saratu da ke laɓe a wajen suka yi saurin barin wajen. Kai tsaye ɓangaren mai martaba ya nufa da sallama riƙe a bakinsa. Durƙusawa ya akan gwiwoyinsa yayin da hawaye ya ciko idanunsa tare da yin ƙasa da kansa ya ce, "Sarki mai sarauta, mai mulki ba tare da sandar hukunci ba, mai duba nesa da ido, mai gani a duhu kamar rana, mai yafe laifi kafin a karanto shi, sarkin da ya fi ruwa tausayi, ya fi rana haske, na zo gabanka da gwiwa biyu a ƙasa, da zuciya mai rauni, da ido mai cike da hawaye. Na san na saɓa wa maganarka, na taka layi, na bijire da ganganci, amma kamar yadda ruwa ke shayar da busasshiyar ƙasa, ka yafe min kamar yadda rana ke daskare sanyi. Ka zama uba a gare ni, ba mai hukunci ba, domin sarki mai afuwa ya fi sarki mai fushi daraja. Na roƙi gafara, na roƙi yafiya, domin zuciyarka ta fi dutse laushi, ta fi teku zurfi, ta fi sama girma. Afuwarka ita ce tazarar da ke tsakanin mutuwa da rai." Ajiyar zuciya mai martaba ya sauke, sannan ya dube shi ya ce, "Tashi ka zauna, Yarima." Kamar yadda sarki ya furta, haka Suraj ya miƙe ya zauna. Dubansa mai martaba ya yi tare da sakin murmushi ya ce, "Ya kai ɗana, jinin jikina, jigon gadona, na ji kuma na gani na fahimta. Kuskure bai zama ƙarshe ba, face darasi da za a koya. Na yafe maka ba don ka cancanta ba, amma don ni uba ne, kuma uba baya hana ɗansa inuwa. Na yafe maka daga dukkan zuciyata, ka gyara tafiyarka, tunda ka gane kuskurenka, to kana kan hanyar gaskiya. Cikin farin ciki Suraj ya ce, "Na gode mai martaba, kamar yadda ka faranta min, ni ma haka zan ƙoƙarta na faranta maka ta hanyar auren Zubaida." Murmushin manya sarki ya yi sannan ya ce, "Shikenan, ka shirya, gobe za a ɗaura muku aure." Nan take annurin kan fuskar Suraj ya gushe zuwa damuwa. Kallon mai martaba yayi ya ce, "Afuwa mai martaba, dama yanzu Zara tana asibiti ba ta da lafiya. Idan babu damuwa a bani lokaci, idan ta warke sai a ɗaura auren, kuma idan babu damuwa ya mai martaba, ina so ita ma Zara na aure ta, domin yanzu ka ta fara nauyinta a kaina yake. Ina son a ɗaura mana aure da ita da Zubaida a rana ɗaya." Shiru mai martaba ya na ɗan wasu lokuta kafin daga bisani ya ce, "Shikenan, zan yi tunani a kai. Yanzu ya kamata ka je ka duba Zubaida domin ba ta cikin yanayi na jin daɗi. Tunda ka tafi take kuka, ya kamata ka je ka duba ta." Girgiza kai kawai Suraj ya yi kana daga bisani ya fice daga cikin ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa.